Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 155. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Wani irin dukanta sunan da antin ta kira Ummu da shi ta ji. Cikin kasa haɗiye damuwarta ta kalli anti ta ce mata, "Ummu Fauzan, yaushe ta zama haka? Ko ta haifi wani Fauzan ɗin ne bayan nawa ban sani ba?" Inda muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Murmushi anti ta girgiza kanta cikin rashin damuwa, ta kalle ta ta ce mata, "Wanda kika haifa mata ɗin ne, kika kuma ɗauka da hannunki kika bata a gaban shaidu halak malak. Kika kuma yi alƙawarin wannan kyautar ba za ta taɓa tashi ba har abada. Ni kin ga tafiyata. Ya kamata dai ki kama kanki akan ƴan uwan nan namu, kamar yadda dai na baki shawara. Idan ba haka ba, bayan ƴaƴan har mu dangin naki sai kin rasa mu ɗaya bayan ɗaya. Dan zuciya na son mu kyautata mata ne." Daga haka anti ta fice wata ta batta da sakakken baki. Idan ana suman zaune to yau shi ma tai kalaman anti na jijjiga mata zuciya. Yaushe ta lalacewar ta kai haka anti ke dasa mata irin waɗannan maganganun babu ko risinawa? Eh, lallai da alama ta fara sakaci da kanta. Shi yasa ita ma Nana take kunno mata wasu baƙin ɗabi'u. Jiya fakiri da muzu ta tafi ta tare a sashen ‘yarta, ko ta kanta bata bi ba. Yau kuma anti na gaya mata magana akan Fatima da ‘yan uwansu. Ni kuwa na ce Kamila Kamilmil, Kamila ta Malam Aliyu Darma kenan. Matuƙar jin jiki Amira ta yi a hannun babban yaya. Kuka kam ta sha shi har sai da muryarta ta dusa shi. Shi kuma yana ta aikin lallashi da kalamai masu taushi da sanya mata albarka. Makarar da suka nemi ya sa shi barinta ya gyara jikinsa ya tafi sallar asuba. Ana idarwa bai tsaya ya haɗu da kowa a yaran ba. Dama su Abba ya baro a masallacin. Sai da ya haɗa ti a kicin ya hau sama ya ɗauko magani, sannan ya koma ɗakin Amira. Baccin wahala ya ɗauke ta yanzu kam. Da haka cikin lallashi ya shiga tada ta. Ta shagwaɓa kuka ta farka masa. Shi dai yana ta ban baki da lallaɓawa. Sai da ta shiru ya ƙoƙarin miƙar da ita don taimaka mata, ta ce ita fa ba ta so ya kira mata Manal. Shiru ya yana kallon ta a karo na farko, sai kuma ya ɗan yi murmushi tare da faɗin, "Ba zai yiwu ba mai soha. Kar fa ki manta Lila autar mu ce. Ta yaya zan yarda ta zo ta ga wannan ɗanyen aikin da yayanta ya tafka? A dai yi haƙuri a tausaya min, ko me ake so zan miki. Gwara-gwara ma ki ce in kira Anti Majdiya ko Anti Siyama." Kanta ta make a kafaɗa ta ce masa, "Mm, ni ai ina jin kunyar su gaskiya." Murmushi ya ƙara ya ce mata, "To ai ni ma ina jin kunyar Lili gaskiya. To kawai ni ki banni, tunda dai ni ne na yi aika aika ta sai ne aiki na, ba shikenan ba? Amma kiran Lili ai akwai ƙura babba." Rigima ta ci gaba da masa, ya ci gaba da lallaɓa ta shi ma, tare da nuna mata agogo lokacin sallah na sake yin nisa. Dole ta yadda ya mata duk abin da ya dace. Ya gasa ta yadda ya kamata da ma abin da bai taɓa zaton zai iya ba, sannan ya ɗauko ta harkan abin sallah. Shi ya saka mata riga da hijab ta yi sallah. Za ta kwanta a wajen ya riƙe ta a jikinsa ya bata tiɗin nan ta sha, ya bata magani. Sake ɗaukar ta ya maida ta kan gado ya canza mata bedsheet. Nan ya kwanta shi ma ya saka ta a jikinsa yana raɗa mata. Oya sleep a cikin kunne. Ajiyar zuciya kawai ta saki don ta san ita ma dai tana buƙatar baccin sosai. Tun da dai jiya bai ba su sun yi ba sam. A hankali ta lumshe idanuwa, shi ko yana shafa kanta a hankali. Haka shi ma bacci ɓarawan ya gaba da su duka su biyun. Zukatansu kuma cike da nutsuwa da ƙaunar juna mai ban mamaki. Ni ko na ce su babban yaya na dai yi shiru kawai. Ya yi Fauzan kam da aka garkame a sel baccinsa ga baki ɗaya mafarkin Najima ne. Ko da ya farka da asuba sai ya ga wayan babu Nibras a ɗakin. Ƙwafa ya cike da jin zafi a ƙasan zuciyarsa ya sauko a gadon. Sai kuma gata ta fito daga bayi alamar wanka ta yo. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kansa. Ta wuce tana ‘yar dariyar mugunta, duk da dai ita ma ranta a ƙunci ta yake har kuka ta bayan yayi bacci. Dan wayar da ya da Najma jiya da daddare a gabanta ta tsaya mata a zuciya. Ba dan ma kar ya ga gazawarta ba, da ta buɗe masa ƙofar tun daren. Amma ko babu komai gwara su kwana a ƙuntacen su dukansu. Ƙofar ta buɗe ta fice ga baki ɗaya daga ɗakin tana waƙa. Gundun murmushi ya saki yana cisgan leɓensa. A fili ya furta cewa, An jima kaɗan za ki yi kuka yarinya. Kukan jiya da daddare ma da kika yi ina jin ki. Banɗaki ya shige dole ya yi wanka kafin shirin sallah. Ko da ya sauko ɗakin Najima ya nufa. Jin ƙofar a rufe sai ya nokin. Cikin mayan bacci Najima ta taso ta buɗe masa. Nan ya ɗan zuba mata idanuwa ganin yadda kayan baccin suka kwanta a jikinta suka yi mata kyau. Kau da kansa ya cike da kulawa ya shafa fuskarta da faɗin, "Sorry my love, na tashe ki ko? Dama lokacin sallah ne yayi." Kanta ta jinjina masa sai kuma ta furta cewa, "Thank you so much yaya." Cikin yanayin muryar bacci. Aiko sai da tsigar jikin maza ta tashi ya daidake ya ce mata, "Na zo na taimaka mai ki yi alwalar? Na ga tamkar akwai bacci a idanuwanki." Kanta ta girgiza masa sai kuma ta ɗan kalle su ta mai da kanta ta dukar ƙasa. "A yaya ka je masallacinka. Zan iya yi ai na tashi." "A kin tabbatar?" Cewar Fauzan. Nan ma kanta ta jinjina masa cewa ya to oya. Ai mun addu'a Allah ya bani ‘yan uku masu kama da ‘yar Zaria. Fuskarta da murmushi ita ma ta ce masa insha Allahu. Amma masu kama da ɗan darma na fi so ne kam. Shi ma sai ya murmusa yana rufe ƙofar ya wuce masallaci. Ko da ya dawo kai tsaye ɗakin nata ya nufa ya same ta akan sallaya tana azkar. Sai ya zauna a bakin gadon shi ma yana tashi. Ko da idar ya fahimci ita ma ta idar cike da kulawa ya ce mata, "Ta so mu kwanta, bacci nake ji sosai love." Gaban Najima ne ya faɗi amma dai ta daure ta miƙe. Ba tare da ta cire hijabin ba ta je gabansa ta rusuna ta gaishe shi. Maimakon amsawa sai ya kamo ta ya hayo da ita saman gadon ya zame hijabin ya kwantar da ita a jikinsa ya rungume. Kin kunnen ta ya raɗa mata cewa, "Love, ba fa haka ake gaida miji ba." Murmushi ta mai sanyi ta ce masa, "To ka yi haƙuri zan gyara yaya kaji." Idanuwansa ya limshe yana jin daɗin yadda komai ya ce mata ba ta masa musu. Sun daɗe shiru na tsawon lokaci kafin ya lalubo leɓɓanta ya haɗe da nashi. A tsorace take matuƙa. Amma ba ta yi musu ba ta bar shi yanda yake so. Har ya haƙura ya batta don kansa ya rungume ta kawai. A hankali ya fara sauke numfashi alamar bacci ya ɗauke sa. Ita ma sai ta sauke ajiyar zuciya. Ranta farfarin ciki yau ga ta a jikin yaya Fauzan. Rayuwa kenan. Watanni 5 da suka wuce ko a tunani bata taɓa kawo hakan a ranta ba. Tsakaninsu da yayyensu girmamawa ce da kyautatawa. Suna ma juna ƙauna irin ta ‘yan uwantaka. Amma a yanzu ji take yaya Fauzan shine duniyarta, shine farin cikinta. Ƙaunarsa take matuƙa a ƙarƙashin zuciyarta. Fatanta Allah ya bata ikon faranta masa, ya kuma bashi ikon sauke haƙƙinsu. Nibras ce ta faɗo mata a rai. Sai kawai ta kauda tunanin ta gyara kwanciya a jikinsa ita ma bacci awon gaba da ita. A nan Abuja ana bidiri, a can Kaduna kam al'amari ne babba ya faru. Ammi da Hajiya Basariya duk suna nan Abuja wajen biki. Yaran Hajiya Basariya suna Zaria su ma ba su koma Kaduna ba. Haka ma Dadi. Da ranar ɗaurin aure da ya taho da Hamid da Walid ba su koma Kaduna ba. Ya zauna yin wani aiki ne da da yayi Yazid ne ke yin sa. Shigowar wannan matsalar tashi kuwa duk ya saki abubuwa ya tare a jikin Nazira. Sai abin da ta ce yake yi. Shi yasa daɗin ya dakata da yin aikin, Hamid na taimaka masa. Duk da dai yaron sai yanzu ne yake JS2 a sakandare. Amma da yake yana da ƙwazo da fahimtar abubuwa sai daɗin ke saka shi yana taimaka masa. Wato yana taimaka masa da ƙananun abubuwa. Hajiya ya ita kaɗai ce a gidan sai 'ya'yanta. Sai Nazifa da Yazid. Su kuma sai ka ji mama baka ji motsinsu a gidan ba. Tunda daɗi ya bar gari mijin Sabo yake biye da shi. Don haka shi ma a nan yake nasa shirin. Yau kuma da ya kammala komai ya kiran Yazid a waya. Lokacin yana ɗan baccinsa da Nazira ta bashi yayi da ƙyar. Dan jarababbiya ce ta bugawa a jarida. Shi kuma gashi Allah ya yi shi ba mai yawan damuwa ba. Inda ya samu ya biya buƙatarsa don kwana 2 zuwa 3 ma sai a yi bai nema ba. Amma ita babu fashi babu daga ƙafa. Kuma dole ya mata abin da take so, babu abin da ya shalle ta da baya ra'ayi. Wayar ta katse aka sake kira. Cikin haushi Nazira ta ɗauka da nufin kashewa sai ta ga sunan babanta. Aiko wani irin duka ta ɗaka mai Yazid ya firgita a firgice. Harara ta watsa masa tare da jefa masa wayar tana faɗin, "A kai fa wani lokacin wawa ne. To ihu za ka yi mana da?"
Ajiyar zuciya Yazid ya sauke a ƙasar ransa yana jin zafin zakin da ta yi masa. Amma a zahiri sai ya ce mata, "Ya haƙuri, na tsorata ne." Ta ja tsaki ta mai da kanta ta kwanta cike da wulaƙanci ta ce masa, "Kaga, tashi ka je can falo ka amsa, ba za ka daman a nan ba, bacci zan yi. Shi ma daɗin ya wani kama kiran mutane cikin dare suna hutawa su." Ta ja wani dogon tsaki. Jallabiya Yazid ya ɗauka ya sanya, sannan ya fito daidai kiran baban Nazifa ɗin na sake shigowa. Cike da girmamawa da tsantsan ladabi ya shiga gaishe shi har da dukawa tamkar yana gabansa. Daga can baban Nazira ya amsa cike da isa. Kafin ya ba da umarni ya ce masa, "Yazid, kana ji na?" Da sauri Yazid ya ce, "Eh, Daddy, ina jin ka." "Yauwa, aiki zan saka ka yanzu yanzun nan. Ka je sashin babanka ka buɗe wardrobe ɗinsa ka bincika min ko ina na cikinta. Ka tattaro min takardun dukkan wata kadara da dukiyarsa. Ka ɗaga har ƙasan gadonsa. Na baka nan zuwa asuba zan kira ka, ka fito waje ka kawo min." Ɗan jim Yazid ya baban Nazira ya daka masa tsawa a firgice ya ce masa, "To Daddy, an gama, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci, na ma san duk inda yake ajiyewa ai." Har tuntuɓe yake ya fice zuwa sashin Daddy. Yana taɓa ƙofar a kulle sai ya shiga lalaba jikinsa. Jin babu key sai ya juya ya koma sashin su. Ɗakinsa ya wuce ya ɗauko key ɗin sashin Daddy da yake yana da shi. Kamar wanda ake wa controlling da remote jikinsa har rawa yake yi. Haka ya buɗe ya shiga. Duk da ba shiga ɗakin Daddy yake ba sai in ta kama. Kai tsaye ya san inda duk Daddy yake ajiye muhimman abubuwansa masu muhimmanci. Aiko cikin minti 30 ya gama tattara komai a cikin akwati ya fito. Baban Nazira ya kira ya sanar masa ga su. Abin sai ya bashi mamaki jin an samu waɗannan ɗin cikin sauƙi sai ya ce masa, "Kai ma ka je ka tattaro min naka. Ka kuma shiga ɓangaren matan ubanka da na uwarka, duk gwalagwalansu da nasu takaddun duk ka tattaro min ka kawo min." To to to, an gama Daddy," Yazid ya faɗa yana nufar sashin su. Kaf abubuwa hatta ATM bai bari ba sai da ya tattaro. Har da system ɗinsa ta aiki duk ya tattara ya haɗe da na Daddy sannan ya fito. Sashin Hajiya Basariya ya je, nan ya taɓa ƙofa a rufe nan ma, sai ya zagaya ta kicin. Bayan Allah sai zufa yake cikin sa'a nan ma a buɗe yake. Aiko ya shiga kai tsaye bedroom ɗinta ya shiga. Ita kan bai san inda take ajiye abubuwanta ba sai da ya sha wahala sosai kafin ya gano. Aiko kaf ya tattaro har da sarƙoƙin ƙannensa na gwal da nata, da takaddun ƙadarorinta da take tunƙaho da su, da na yaranta. Dan Daddy duka 'ya'yansa babu wanda bai mallaka wa takardar fili ba da a nan gaba zai amfana da shi. Sai da ya mata kace-kace sannan ya shiga ɗakin ƙannensa, nan ma ya kace-kace da shi. Sai dai bai samu komai ba sai takardunsu na makaranta. Dan Hajiya Basariya ba ta barin komai a hannunsu. Daga nan sashin Ammi ya nufa. Can dai ta ko'ina a kulle yake don Sakina sai da ta rufe ko'ina saboda tsoron halin Nazira sannan ta wuce. Har ta windo ya gwada shiga amma bai samu dama ba. Dole ya haƙura ya suɗaɗa sashin Hajiya Yaya. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Tana cikin bacci motsin sai ya saka ta farkawa. Da farko firgita ta yi. Sai ta kunna fitila ta ga shi ne sai mamaki ya kama ta. Nan ta shiga yi masa magana cikin faɗa sai kawai ya zo ya sa abu ya ɗaure mata baki. Ita ma kuma sai ya ɗaure ta a jikin gado. Yanda hankalin Hajiya ya tashi Allah da ya kiyaye zuciyarta bata buga ba. Dan ita kam a gaban idonta ya tattara komai da komai nata da na 'ya'yanta kasancewar ya san inda suke. Kuma ita ma bata barin yara da su a nan take adanawa. Ya ficewar sai batta a ɗaure. Cikin matuƙar takaici ya harari sashen Ami da bai samu nasara ba. Sai kuma ya nufi sashen su Hamid. Tsaf ya hargitse komai amma bai samu ko ATM a nan ɓangaren ba ya fito cikin takaici. Baban Nazira ya kira ya ce ga su nan duk ya haɗa. Sai dai Ami ta kulle sashin nata ne kawai babu. Duk da baban Nazira ya ji takaici sai ya ce babu komai, fito ka kawo min ina waje. Haka Yazid ya buɗe gate ya fita. Baban Nazira kam yana nan a mota yana jiran shi. Ya yi mamakin samuwar komai cikin sauƙi. Dan bai san haka aikin zai zo masa ba ai da tuni ya saka Yazid ɗin an wuce wajen. Ko da ya amshi kayan sai ya amshi wayar Yazid ɗin sannan ya kalle sa cikin gargaɗi. Kaga, Idan ko da za a kashe ka kace ni ne na saka ka kawo min waɗannan abubuwan, sai na wulaƙanta rayuwarka. Ka ɗauka ba ma ka taɓa sani na a rayuwarka ba har abada. Ka je, zan neme ka bayan na gama duba su na tantance masu muhimmanci. Zan saka kai min signing a waɗanda kake da damar hakan. Dan na san kai da next of kin na ubanka. Wanda kuma ba kai ba ne, ɗaya bayan ɗaya zan sace ku ku yi min signing. Na gama da ubanku, sai kuma next gidan Darma bayi. Yazid kamar robot haka yi ma baban Nazira godiya, ya juya ya cikin gida. Ni ko mai karatu na ce turƙashi. Na ma rasa abin faɗa. Dangin mami su ne suka fara shirin wushewa. Wanda suka zo suka yi ma Ummu sallama kamar yadda ta saba, ta haɗa musu alkhairi mai yawan gaske. Cikin su Ajuwar babu wanda ta gani, ta san kowa na baccin gajiya. Balle ma babban yaya da Fauzan bai yiwuwa a kira su. Ya kamata a ba su damar su suma. AA ne ma mai ɗan dama-dama yau, don haka ta shiga kiran tashi wayar. Da ƙyar AA da ke rungume da Manal ya iya buɗe idanuwansa ya ɗauki wayar. Ba don ringtone ɗin Ummi ba ne ba zai ɗaga ba. Shi yasa ma ya fi yadda da saka waya a vibrating ko ma a silent gabaki ɗaya saboda baya ƙaunar damuwa. Wannan wayar ce kawai yake bari a buɗe da ɗan ringing a ƙasa. Jin yadda ya sallama murya a shaƙe, Ummi ta ce masa, "Ah, sorry auta, baka tashi ba kenan kai ma." Murmushi ya ce mata, "Ummu, na gaji ne shi yasa. Amma yanzu na tashi, ina kwana? Lafiya lau, ya baby na?" Murmushi kamar koyaushe ya ce mata, "Ummu, lafiya lau, ta tashi normal kamar yadda Uncle Rafiq ya faɗa." "To shikenan, alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba. Dama baƙi ne za su wuce, ya kamata a nema musu mota mai kyau. Ni ma ban yi zaton tafiyar wuri za su yi haka ba." Ɗan jim sai kuma ya ce, "Okay Ummu, su yi haƙuri su jira ni, bara na yi ɗan wanka." "Okay, to shikenan, sai ka fito." Ta faɗa tana yanke wayar. Tana yi musu hakan ne don su san muhimmancin dangin mami a wajensu. Kuma alhamdulillah hakan yana tasiri sosai. Dan ita dai maman ba damuwa ta da saka su su yi musu alkhairi ba. Sai maman Sahiba kawai da anti. Maman Sahiba ɗin ita ma ta fi ci. Su ko waɗannan ita ma dan bayan da za ta yi da su ne take yadda ana nuna su a ‘yan uwanta saboda talakawa ne. Idan ma sun yi musu alkhairin, idan ta amsa sai ta ga dama take ba su. Gwara ma ɗan rabon azumi tana ba su abin da ya samu, sauran ta raba ma waɗanda take so. Da ya fara wayar Manal ta farka, yana ajiyewa ta buɗe idanuwanta. Dama baccin dole aka saka ta bayan ya gama ya mutsa ta. Amma ita baccin safe a yanzu sai dai san bayinsa take ba. A hankali ya hura idanuwan da ta zuba masa. Sai ta limshe su ta sake buɗewa da muryarta mai bacci ta ce masa, "Wa ya kira ka?" Cikin raɗa ya ce mata, "Ummu, wai baƙi ne za su tafi, na san 'yan Jigawa ne, 'yan uwan mami." Wai 'yan uwan mami, ita dariya ma ya bata. Amma sai bata yi ba, ita ma cikin raɗa ta ce masa, "O kai banda kai?" Kumatunta ya matsa bakinta ta daɗa cuna masa, ya ƙara tsukewa waje ɗaya tamkar yara na shagwaɓa. Murmushi da sumbatar bakin ya ce mata, "Sarkin fassara zance, ni ban ce ba." Idanuwanta ta ɗan juya zuzu, sai kuma ta murmusa tana janye hannunsa da ke matsa mata kumatu. Sai ta kai yatsarsa cikin bakinta ta ciza kaɗan. "Osh bestie, wacce mugunta ce haka?" Yan dariya ta kaɗan da faɗin, "Sorry, kawai ji ne ina sha'awar cizon ka. Gani in wajen yayi jini." Ƙin bata ta gani ya sai ma ya ɓoye shi yana ɓata fuska. Ita kuma ta hau dariyar ƙeta tana ƙoƙarin kamawa da tsiya. A haka suka rikice da kokawa, ta dage ita sai ta gani, shi kuma ya ƙi. Ta koma saman jikinsa. Sai kawai ya shiga yi mata cakulkuli tana dariya sosai, shi ma yana yi. Sai da suka gajiyar da kansu, kowa idanuwansu ya ware daga baccin, sannan ya ɗauke da suka wuce bayi suna dariyar ƙasa-ƙasa. Don sun jima kafin.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka, wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka Iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,